Mansura Isa ta koka da masu cewa Rashida ta auri yaro. Ku ji da matsalar gabanku, Musbahu Ahmad ga malamai. A satin da ya gabata aka ɗaura auren jarumar Kannywood Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mesa da angonta Alhaji Aliyu Adamu Sardaunan matasan Goza, wanda bikin ya samu halartar ƙawayenta tsofaffin jarumai da ma na yanzu, kuma an yi shagali kamar auren fari.
Bari waƙa amarya ga mani babban nan samun tare da Hasina da to ga mami nan.
Kuma na zo da faɗan Friday ma mai da na tambari. Sauran da faɗi gari yadda kayan banza da mara dukkan da ba zo ba. Allah ki kai ni ƙasar ya mai kiɗina, in je mu yanka ɗan mamba. Na gama abin na yi arziki, ku zaga mai na tambari. Ina ga amarya tana gaban mama. Ina ga amarya tana gaban mama.
Very soon. Addu'a da za ta yi min, ni ma ne wa Rahama Hassan alfarman manzon Allah wata shekara. Ina za ni? Ni yanzu na auren nan? Ai wallahi tallahi ba inda zan je. Ko ja na miji na zai fita da ni waje sai na ba shi. Ni ai na ga kawai kai haƙuri ka bar wa Allah, ina nan.
Oh, matan aure, oh, matan aure. Sai mu matan aure.
To, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina matuƙar miƙa godiya ta ga duk waɗanda suka halarci bikina, waɗanda suka zo da waɗanda suka yi addu'o'i. Ina godiya ƙwarai da gaske. Musamman ina godiya ga 'yan uwana abokanan sana'ata 'yan fim yanda suka bani haɗin kai da gudunmawa, suka yi da jikinsu, suka yi anko suka zo. Wallahi na gode ƙwarai da gaske, ina farin ciki, ina kuma ƙara godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, musamman ma 'yan siyasa, abokanan siyasa ta da al'ummar gari masoyana. Na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya bani zaman lafiya ni da mijina. Wassalamu alaikum.
Sai dai biyo bayan ganin hotunan amarya da ango, an yi ta 'yan maganganu a shafukan sada zumunta, inda ake tsegunta angon ya yi mata yarinta da maganganu na sukar ra'ayi wanda aka saba yi idan aka ga jaruman Kannywood sun yi auren da ake ganin kamar zaren ba kalar yadin ba. Irin haka ta faru da jaruma Hafsat Idris shekarar da ta gabata, wanda kawo yanzu auren ya mutu. Ta dawo sana'arta, inda ita ma aka dinga 'yan tsegumi ta auri yaro mai ƙarancin shekaru. Duk da ba addini ne ya hana ba, amma mutane ba sa iya gani su ƙyale. Game da Rashida Mai Sa'a, maganganun ba sa rasa nasaba da wannan dambarwar da ta fara a shekaru 3 da suka gabata, inda wani matashi mai suna Musa Rafin Kuka ya wallafa wani jawabi na neman soyayyar jarumar a shafinsa na Facebook, lamarin da ya so ya zama rigima. A wasu bayanai da ba su inganta ba ma, wasu sun bayyana jarumar ta sa an kama matashin, inda aka tilasta shi janye kalamansa.
Ko da yake da aka tattauna da matashin ya musanta hakan, inda ya yi baki biyu. Da fari ya ce shi da karan kansa ya ga rashin dacewa abin da ya yi. Kana daga bisani kuma ya ce sun yi waya ne da jarumar ta nuna masa rashin jin daɗinta ta sa ya janye kalamansa. Sai dai a yayin da Freedom Radio ta tattauna da jarumar, ta bayyana makamancin bayanin Musan, inda ta bayyana waya kawai suka yi ta nusar da shi ita ba sa'arsa ba ce. Inda a ƙarshe ta ƙare da cewa a kalle ta mana, ita ɗin ai ta kwana biyu, ba matar yara ba ce, matan manya ce.
Ko da yake dai a cikin jawabin Musa Rafin Kuka ya ce ba tsoratar da shi aka yi ba, a ya fito ne don raɗin kansa, ya fito ya janye waccan soyayya bayan da suka tattauna da ita. Da yake Bahaushe kan ce ƙarfe ɗaya fa baya amo, hakan ne ya sanya maka tuntuɓi Rashida don jin koshin ita ce ta tsorata wannan matashi Rafin Kuka, inda ta ce haram ba'idan ba ita ta tsorata wannan matashi ba, sai dai ta yi wani jirwaye mai kamar wanka, inda ta ce ruwa dai ba sa'an kwando ba ne.
Daman ni ai mai tashe ce, mai sa'a ce. Wannan yaron da aka ce shi Rafin Kuka, ni da shi mun yi magana, ya ce shi fan ɗina ne, yana son fim ɗina tun yana yaro yake son fim ɗina, so ya rasa ta ya za a yi saƙon shi ya kai, shi yasa ya yi haka. Kuma wannan magana da ya gaya min, ai ni da shi mun yi magana da shi a waya, ai na ce mishi to shikenan, bai kamata da ya rinka haka ba, ba ta yau bace ba, ni ba kuma yarinya ce karama ba, ni matan manya ce, ba matan yara bace ni, ka kalli mai sa'a mana.
Dole wasu ke ɗauko waccan magana tata suna haɗawa da hotunan bikin nata, suna mata shagube don tana mata cewar da ta yi ita ba matar yara ba ce, amma ƙarshe ta auri matashi ba babban mutum ba.
Ba ta yau bace ba, ni ba kuma yarinya ce karama ba, ni matan manya ce, ba matan yara bace ni, ka kalli mai sa'a mana.
Wannan ya saka ƙawa amarya jaruma Mansura Isa ta yi wani rubutu a shafinta na martani ga masu irin wannan tunani da ma ƙananan maganganun, inda ta wallafa cewa: Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi, wallahi wallahi sai mun gyara halinmu da zuciyarmu wallah. In ba haka ba, abin da yake sunna koyi a wajen manzon mu sallallahu alaihi wasallam sai ya zama haram ko abin kunya. Duk mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure wacce ta fi shi kuɗi, ta girme shi, kuma ta yi biyayya, sun yi zaman lafiya, sannan addini ya umarce mu da mu koyi da shi. Tambaya anan, haramun ne in mace ta aure wanda ta fi shi kuɗi ko girma? Haramun ne? Ta yi abin kunya ne? Bai kamata ba ne? Menene dalilin ku? Kuna musulmi kuna zagi, kuna faɗin baƙaƙen magana, kuna dariya, kuna nuna ɗan yatsa, wai kuna aibata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk mun ji kunya, wallahi wallahi. A game da dambarwa Abdullah Amdaz da 'yan fim kuwa, ana ci gaba da musayar ra'ayoyi, inda jarumi kuma mawaƙi Musbahu Ahmad ya fito yi wasu kalamai da ake ganin kamar ya tsananta akan malamai, inda ya ja kunnen su kan kowa ya harkar gabansa. Wannan harkar ce ta sana'arsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka. A gurguje ina so na yi na miƙa wata ƙoƙon bara, ko in ce wani ƙoƙon bara ga 'yan uwa masoya da kuma 'yan uwanmu da iyayenmu shugabanni na wannan al'umma tamu na ɓangaren addinin musulunci, wato malamai. Alal haƙiƙa abubuwa sun faru a cikin ƙarƙashin wannan masana'anta tamu, wanda wani ɗanmu daga ciki ya bayyana wasu zantuttuka da ya je ya faɗa, wasu furuci da ya yi a gaban hukumar Hisba, wanda abubuwan nan shi a tunaninsa ne ya kamata ya yi wa'innan maganganu, kuma shi ya san hujjojin da yake da su, shi kuma ya san dalilansa na ɗan waɗannan maganganu. To, ba za mu ce komai ba, iyakaci mu ɗauki hanyoyi na yadda za mu gani idan waɗannan kurakuran akwai su a cikin wannan masana'anta tamu, ko kuma akwai masu yi an san su sun fito fili, to insha Allahu a ƙungiyance da kuma jagoranci na iyayen wannan masana'anta muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a yi wannan abu ya zamana an kauda wannan matsala in akwai ta, in an samu hujjoji kuma ya faru an nuna waɗanda suke yin waɗannan abubuwa. Yau adam ne mu, ba za mu ce ba za mu saba wa Allah ba, ko kuma ba a saban Allah a cikin yankin da muke na al'ummar da muke ciki. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne da ya kamata mu ɗauke shi do or die mu rigingimu a kai. Amma muna kira ga 'yan uwa iyaye, jagororinmu, malamai. Na ga wasu sun fara saka bakinsu a cikin abin da bai shafe su ba. Abin da ya sa muka ce bai shafe su ba, Abu ne da ya shafi masana'antarmu, kuma ɗan cikinmu ne ya fito ya faɗa. Ba a cikinsu ba ne wani ya gani ko a cikin wata al'umma, wasu yankin wasu mutane, a cikin Kannywood ne ya faɗa. Ruwanmu ne a cikin mu zauna mu tantance mutanen da suke wannan abu in ya kawo hujja ko ya nuna mana su. To dan Allah, dan Annabi, cikin girmamawa, dan Allah iyayenmu malamai, ku fitar da bakinku daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku yi nasiha, kar ku yi wa'azi, kar ku yi karatu akan abin da Allah ya haramta da wanda Allah ya ɗora wa musulmi su ya kallafa musu na ibada ba. Amma wannan abin tun da babu hujja, bai nuna masu yi ba, faɗa ya ikirari ya yi furta, muna roƙon malamai waɗanda suka fara sa bakinsu, don Allah su ja girmansu su fita daga cikin wannan magana. Saboda babu wani ɗan fim da suka taɓa ganin ya buɗe baki ya saka musu a cikin abubuwansu da ya shafi matsalolinsu na malamai. Duk iya rigingimun da ake na malamai shekara da shekaru, na bambancin ɗariƙu, na bambancin aƙida, na rigingimu tsakanin a cikin aƙida ɗaya ma, wannan malamin ya ƙasƙantar da wannan, wannan ya nuna kuskuren wannan, wannan ya ƙaryata wannan, na ƙasa ya zagi na sama da sunan da'awa, babu ɗan fim da ya taɓa sa bakinsa. Dan Allah, dan Annabi, with due respect, dan Allah ku fita daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku faɗa wa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce ba, shi muke nufi ba. Abu ne da ya shafe mu. Ku ƙyale mu mai maganin matsalar mu. Amma wasu sun fara ɗaukar abin suna juya shi, suna so su karɓi faɗan ya zama kamar wani faɗa ne wanda su suke ganin za su shiga. To dan Allah, dan Annabi, with due respect, dan Allah malaman nan, ku yi haƙuri da maganan nan, ku fita daga cikinta. Kada mu kai yaranmu su fita wata hanya suna mayarwa da wani mutum raddi, kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma, ku shaida wannan abu. Ba hurbinku ba ne, dan Allah. Abu ne da ɗan cikinmu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukarsa a matsayin ƙazafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokwanto dan bai ce wane da wane ba. Don haka an sa wa wasu zargi wasu abubuwa. To irin waɗannan abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi, ya kawo yadda za a yi a gyara wannan matsaloli. Amma wasu malamai sun fara hawa mumbari a wajen da suke karatuttukansu, suna ɗaukar magana suna so su mai da ita issue faɗan abin da ya shafe su. Ba huruminku ba ne, ba abin da ya shafe ku ba ne. Ku je ku ji abin da yake gabanku na harkokinku tsakaninku na aƙidu da bambance-bambancenku na addini. Wannan ɓangare ne na harkar sana'armu da muke ta fim. Mu 'yan fim ne, ba ma da na sani ko ba mu ce ba 'yan fim ba ne mu, kuma mu ya jefa da waɗannan kalmomi. Don Allah, don Annabi, malaman nan ku fitar da bakinku. Domin abin da ya sa muka faɗa, hukuma ta shaida, yaranmu sun fara hasala, muna tattare su, sun fara fita daga cikin control ɗinmu. Idan wani malami ya fita wata magana, wasu yara suka yi masa raddi, to al'umma da hukuma ku zama shaida, kada fa a zo a ce sun yi musu rashin kunya. Dan magana ta Allah ba hurumin su ba ne, su sa ido su gani. Idan abin nan an kawo shaidu ya tabbata an fito da mutum, hukuma ce, shari'a ce, akwai kotun musulunci, ta yi masa haddi, ta yi masa wanda suke wannan abu hukunci a matsayinmu na musulmai. In wata hukuma ce ta shafi constitution na ƙasa, inda aka kama da laifi, a yi hukunci a matsayin dokar ƙasa. Amma wasu mutane suna nuna mana ƙiyayya. Lokacin da ya faɗi abin nan fa, ya kirawo sunan waɗanda suke ɓata yaranmu 'yan siyasa, ya kirawo su a ciki, duk ya faɗi waɗanda suke ɗaukar su, amma ba wani malami da yake ta'aliki akan wannan abin, sai ta'alikin jefa mana kalmomi masu ciwo na abin da aka zarge mu da shi. To dan Allah, dan Annabi, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah muna kira ga iyayenmu malamai, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah ku fita daga cikin maganar nan, ku ƙyale mu da abin da ya dame mu, mu nemo matsalar inda take. In ta bayyana ta fita ƙararra gashi ya faru, kuna da hujjar da za ku yi duk karatun da za ku yi akai, ko kuma hukuncin da duk ya kamata kotun musulunci ta yi ta yi.
In kotu aka kai, ba kotun musulunci ba, waɗanda aka kama da hujja ko constitution na ƙasa zai ba da doka da ba da hukuncin da ya kamata. Kuma kar a juya mana zance a ce mun ce kada malamai su faɗi gaskiya, ba haka muke nufi ba. Ya yi wuri ku shiga abin da ba ku da hujja a kai. Ba ku da hujja, wani ne kawai ya jefa magana ra'ayinsa. In ma yana faruwa, in ma baya faruwa, bata fito ba yanzu tukuna, sai an binciko. In hukuma ce muka kai, in kotu ce, in menene, in a tsakaninmu ne za mu zauna mu binciko mutanen nan, in dai har yana faruwan zai fito fili. To dan Allah muna kira, dan Allah iyaye mu malamai, ku fitar da bakin ku daga ciki. Dan Allah ku yi karatuttukan da suke gaban ku tukuna. In wannan abu ya bayyana, to ruwan ku ne ku yi ta'aliki. Akwai abin da ya fito aka samu proof a cikin mu da kuka yi magana, ba mu ce komai ba. Kuma ba a cikin mu ba kaɗai, duk yankin al'ummar da suke nahiyar ƙasar nan, kowane rukuni, kowace al'umma, ba irin saɓan da ba sa yi, babu kuma waɗanda ba su da nasu laifin. Amma mu ne da ba mu da gata, mu 'ya'yan talakawa ne, mu ne ba mu isa mu yi wani abu ba, ai mana wani abu mu yi magana. Duk wanda aka taka a ƙasar nan yana da bakin magana, banda ɗan fim, musamman a jihar Kano. To dan Allah, dan Annabi, ku fitar da bakin ku. Dan Allah, wallahi ba ma son rigima, ba ma son ƙananan maganganu tsakaninmu da malamai. Kuma ba ma so abin ya fi ƙarfinmu, yaranmu su fita ta ƙarƙashin ƙasa tono je suna wasu maganganu, a zo kuma ana jifanmu da cewa mun wa malamai rashin kunya. Dan Allah muna roƙo, dan Allah. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin.